إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. ما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, wata ta fada 10 ga watan 9, watan Ramadan na shekarar hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi 1447, wanda ke daidai da 27 ga watan 2, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shekara ta 2026. To Allah ya mana taufiƙi. Akwai 'yan sanarwoyi haka masu alaƙa da roƙon addu'o'i kan rashe-rashe da aka yi, da kuma ɗaya sanarwan ta wani bawan Allah da ya turo takarda, ba sani ba takardar nan kaman na iya tunawa tambaya ne yake yi da roƙon addu'a shi ma, cewa yana da damuwoyi, basussuka sun dame shi, ga nauyin iyaye ga na iyali, ya shekara 5 da gama karatunsa na masters ne ko digiri bai samu aiki ba. Annaba da shawara cewa a ya aikin gwamnatin nan da so samu ne ya nemi sana'a. Aikin gwamnatin ba ya ɗaukar nauyin mutane sosai yadda ake nufi yanzu. Dai na yan bayanai. Akwai wani daga cikin dattawan jihar nan da ya saurari wannan karatu, ya kuma ba da wani abu, ya ce a ba wannan wanda ke da wannan matsala, kuma don Allah a tura mai shi. To kuma ina ga dai wanda ya rubuta takardar ya san kanshi, ina ji. Ka san shi? Okay. To ina gani sai abin nan ya ba da 50,000, ya ce a bashi, sannan kuma ya ce a ce ya je su tattauna. Ina ga ko zai tattauna ko ya tattauna da wakilin shi, wani wakilin shi, ina ga wanda ya ce shi zai ba wa wannan kuɗin ma ya zo ya kawo masa. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara buɗe. Akwai rasuwar Alhaji Aminu Modibo da Alhaji Yusufu Hanya da Injiniya Tukur Tingilin. Mun yi addu'a nan rasuwar Dr. Bello Suleiman da ya rashe-rashe da ɗan dama aka yi masu nauyi a jihar, a garin. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ka sa aljanna ce makoma. Mu kuma namu ajali ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. To ga tambayoyi. Mai wannan takarda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara mana lafiya da imani." Amin. To Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Ya ce, "Malam, wani aboki na Kirista ya bani cigiyar plot na saidawa. Ya ce man yana so zai gina gidan ruwa. Cikin ikon Allah an samu, kuma an gama ciniki, har ma zai zo gobe ya kawo kuɗi. A yau na tashi sahur, sai na ringa wani tunani cewar kada na sayar masa kuma ya zo ya gina mana coci a wajen, saboda duk Kankiya babu coci. Dalili na wannan tunani shine ana faɗa musu kuɗin plot, ana faɗa masu kuɗin plot aka ce, amma ƙari ake nema. Instantly suka ƙara 500,000. Malam, muna son ƙarin bayani." Wato abin da ya sa masa shakku, an ce ƙari ake nema, nan da nan suka ƙara 500,000. Yana gudun ko kada su gina coci. To, shi abin dai yana da ɗaura kai. Shi dai a ta'awun alal birri wa taqwa shine abin da Allah ya umarce mu, ta'awanu wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan bin Allah da taqwa, kada ku yi taimakekeniya a cikin abin da yake sabo ne. Tabbas wanda ya taimaka a sai wuri inda za a gina coci, to za a ambaci kalmomi marasa daɗi ga Allah a cikin wannan wuri. Allah ya faɗa, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Samai bakwai ta kusa ta rikito ta faɗo, duwatsu sun kusa su daddare, sun tsorata, sun firgita. Me yasa? Saboda 25 ga wata ta kama, ana ta cewa Allah na da ɗa, Allah na da ɗa, tsoro suke ji su ma. To sun san wannan abin na fusa ta Allah. Ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan, bai kamata ba ga sarki mai rahama a ce ya riƙi ɗa. To abin duk da zai taimaka ma wannan faɗar ko wannan aikin, ba a san mutum ya taimaka a ciki. Don kana da shakku a cikin haka, to kawai ka kai withdrawing, kada abin ya zama haka. In kuma ba wani shakku, ma'amala irin wannan ta a saida musu kamar yadda na faɗa, ko su saya ko a ba su ko su bada, ya halatta, ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam last cinikin da ya a duniya shine sayan hatsi da ya daga hannun Bayahude. Shine last cinikin shi, daga ci bai ƙara sayan wani abu ba a duniya. Cinikinsa na ƙarshe da Bayahude ya yi, wanda ke gwada halaccin hakan. To amma kada a yi taimakekeniya a cikin abin da ke saɓon Allah ne da abin da yake cewa Allah na da ɗa ne. Indai a wannan ne, ya kamata ka janye. Shawara ta a nan, ka ɗan fara da bincike, kamar yadda ka samu wannan hypothesis na binciken ka cewa an ce a ƙara kuɗi, nan take an ƙara 500. Kila in ba addini za su yi ba, in abu ne na riba, za a yi ta ɗan tsore-tsore, to su nawa za su ci, nawa za a samu. Kila wannan yasa kai sansin ko wani abu ne na addini. Sai ka ɗan ƙara faɗaɗawa, ƙara faɗaɗawa, ka fahimci cewa dai addinin ne, to kaka taimaka ma abin da za a ce Allah na da ɗa. Tabbas in an yi coci a ciki za ka samu lada. A me lada da Hausa? Sakamako ko? To sakamakon ai ko mai kyau ko mara kyau dai za a ba shi sakamakon. An tiki rawa take, an yi da abin da aka yi dai za a ba shi nashi sakamakon. Wanda ya taimaka ga wani abu, adalu ala khairin ka fa'ilihi wa didduha adalu ala shar ka fa'ili. Eh, to Allah ya kyauta. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ok, ka ban gane ba. Eh. Wacce kada sai ya same da shi coci? Eh. Gaskiya ne, in ma dai an lura da yadda su suke ma'amalantar ma a can wajen su, aka zai wahala su taimaka ma kai ka mallaki wuri wajen su, duk ma abin da za ka yi. Zai wahala, mutanen mu ne suke taimaka ma suna mallaka wurare. Amma kai in ka je can ba su taimaka maka, ko ya ne ba za su yi ba. Ko ya kamata mu rama ko dai? Amma dai ba su taimaka ma kai can, su daga malaman su har shugabannin su, jagororin su, ba su encouraging a taimaka ma dan arewa ya mallaki land a wajen su, ba su encouraging. Mu ne muke wannan abun, kuma bai kamata ba gaskiya. Ko ma ba cocin zai yi ba. To. Na'am, takarda ta biyu mai ita ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya yi addu'a ya jero tambayoyi ga sunan guda uku. Ya ce, Malam, shaiɗan yana yawan sa mun kokonto a cikin ibaduna, kamar sallah, alwala da azumi ko sallah a cikin jam'i. Ko sallah a cikin jam'i nake yin ta, sai in ga kamar ban yi wani abu ba. To wannan dai shi a wasuwasi, ana son mutum ya riƙa korar shi, ya riƙa korar wasuwasin.
Maganar fili, barista ya ce yana neman ku.
Okay, to. Wanda ke da tambaya kan maganar fili, barista ya ce ya kamata su haɗu in an tashi karatu zai ba shi shawara. To wasuwasi aikin shaiɗan ne. Na daga cikin manyan addu'o'i da ake, qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Alladhi yuwaswisu, wanda ke sa waswasi, fi sudurin nasi, a cikin kirazan mutane, min aljinnati, daga aljanu, wan nas, da mutane masu zuwa kuma saka mutum wani tunani mara daɗi da ka iya saka shi cikin sagarabtun tunanin. To malam abin da ya ce, wal muwaswisu, shi mai yawan waswasi, fal yatruki waswasata, ya yi ƙoƙari ya kori tunanin waswasin, ya kore shi, ya hana zuciyar, ya hana ta. Yadda ake a kori wannan mummunan tunani shine ƙin maimaita abin da shaiɗan ya ce ba yi ba. Kawai inda ya kasan kayi alwala ka gama, shaiɗan ya zo ya ce baka wanke kaza ba, baka yi kaza ba, kawai ka ce kayi. Kuma shi wanda ya ce ɗin a yi, ya maka rangwame a cikin wannan, ya ce kada ka riƙa bibiye ban yi ba, ban yi ba. Saboda a cikin sallah da cikin alwala da cikin sauran ibadu, korar tunanin ake na wasu wasan cewa kawai an yi yanke. Yadda shaiɗan ya zo ya kawo wani abu cewa ba a yi ba, sai a ƙaryata shi a ce an yi dai, a kuma ƙi maimaita abin. In kana bin shi a cikin maimaitawar, to zai yi ta kuma sa ka a cikin wannan halin yawan maimaitawar har abin ya zo ya zamo sabo ma kake yi. Da sabo inda shaiɗan ɗin zai raina wa mutum wayo, daga mutum an kira sallah azahar yana ta alwala har minti 30 ko awa guda. Wani lokacin ɗan ƙurarren lokaci ne ma har muktarin ya fita, sallah ta shiga laruri. To ba a son wannan. Ana son mutum ya kori wasu wasan kawai, ya ƙi yarda cewa bai ɗauka ya yi. Kuma dai da shaiɗan ya zo yana dandaka zuciya ta cewa sai ya sake, ya ƙi sakewa. Sannan kuma ana korar wasu wasin da kalmomin tauhidi, da kalmomin tauhidi kaman Allahu Allahu Rabbi wala ushriku bihi shay'a, ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Duk kalmomin tauhidi ana koran mugun tunani da shi.
A tunani akan maganan abin nan addini, ko mutum ya riƙa ji cikin zuciyarsa ana zagin mahalicci, ko ya riƙa jin ana zagin annabi, ko ana zagin addinin, duk yakan zo da wannan. Annabi ya ambaci wannan da sunan tsantsagwaron imani. Wani cikin sahabbai ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ya Rasulullahi, ina jin waɗansu kalmomi a cikin zuciyata nauyaya masu wahala, sai in ji da in faɗi wannan kalmomin gara in hau dutse in sako in surmiyo in halaka, ya fi man sauƙi da in faɗi kalmomin. Annabi ya ce masa, halama kana jin zagin mahalicci ne a cikin zuciyarka ko zagi na? Ya ce haka ne wallahi annabi. Ya ce za ka mahdul iman, wannan shine tsantsan imani. Ka sani ka damu da Allah ɗin ne, ka damu da annabi, shaidan ya biyo maka ta nan. Ka sani shi abin nan wato shaidan baya shiga zuciyar da bata da imani. Wannan da za ka zo ka gaya mana kai mai imani ne haka nan da bakin ka sai mu ki yadda, amma da ka zo ka ce mana kana wasu wasu irin wannan, to mun yadda kai mai imani ne. Idan ɓarawo ya zo zai shiga gida, ya ga ƙofofin gidan duk abu buɗe, ko ina ga nan a sake, ya san ba abin da ake ɓoyewa ciki, ba zai shiga ba, tafiyarsa zai yi. Amma in ya ga an rurrufe ƙofa sai an karya, to nan yake tsammanin an ɓoye wani abu. To haka shaidan yake zuwa zuciya da ya san akwai imani cikin ta, dinga sa wannan sake-saken. Da shaidan ya san irin abin da wato wa'anda yake samun irin wannan wasuwasi suke samu na lada, da ya musu hasada ma ya baka musu wannan wasuwasin, suna samun lada, kuma ba laifinsu ba ne ba. Mahalicinsu ya san suna girmama Allah, ya san suna girmama manzo, ya san suna girmama Alkur'ani, ya san suna girmama addini. Ba yadda za a yi bawa ya zagi mahalicci irin wannan, sai dai shaidan. Wannan Qur'ani ya gaya mana inda suke ta wannan ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Masha Allah, Allah ya karɓa. To wannan shaidan ne yake ma Allah rashin kunya da tsura, har ya nuna Allah ya masa rashin kunya. Yan adam ba su yin wannan. So Allah ya san yadda kake girmama shi, baka yi laifi ba ko kaɗan. Allah ya samu dace. Tambaya ta biyu ce, malam, idan mutum ya bi mai ƙasar sallah ko kuma ya rasa isha'i, sai ya bi asham da niyyar isha'i, to ya zai cika? Lafiya lau, wanda ya bi mai ƙasar sallah, ai abin na sauƙi, da ya sallame ya sallame shi, sai tashi ya cika nashi. Da ya sallame shi kenan, sai tashi ya kawo nashi. In mutum na ƙasar ya bi mai zaman gida, ya cika sallar, ya yi haƙuri ya cika, ba wani damuwa, ya cika. Ita ce magana mu'tamada da tafi rinjaye, ya haƙuri ya cika sallar. Haka idan mutum ya zo ana sallan asham, shi kawai bai samu isha'i ba, sai ya datsi biyu na liman na asham din, ya bi raka'a biyu, sadda liman ya sallame sai ya miƙe, sai ya kawo cikon raka'a biyu a sirce, ya samu isha'i, sai ya bi sauran abin da ya rage, ya samu jami'i. In ka ce mene ne dalilin haka, to innamal a'malu binniyya, ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dan haka ya halatta mai nafila bi mai farilla, mai farilla bi mai nafila. In ka ce in dan wannan hadisin kadai innamal a'malu binniyya, mai farilla ba zai bi mai nafila ba, sai ka ce a'a, kwanukan manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, Ma'azu dan Jabal ya riƙa zuwa ya sallah farilla bayan manzon Allah yana riƙe da masallacin Quba, ya koma ya wa mutane sallah ta farilla, shi yana nafila. Yana nufin yayi farilla sa'anan tare da manzon Allah, can sai su bi shi a matsayin mai nafila, su suna farilla. Wannan dalili ne da ya isa a ce mutum zai iya abin mai nafila shi yana farilla. Na'am. Tambaya ta uku ya ce, malam, idan na ga wani ya samu wani abu ko ya yi abin kirki, sai in rinka jin dama ni ne na yi. Ina wannan gifta ne ake cewa gifta, hasada ce mai kyau, hasada ce mai kyau wadda manzo Allah yana cewa ba laifi ba ne ba mutum ya ga wani yayi wani abin kirki ya ji dama shine yayi, ko ya ga wani ya samu wani abin ji da shine ya sama, shi ma ya irin abin da yake na alkhairi da wannan. Amma dai abin da ke hasada shine gurin ko jin zafi sadda wani ya samu wata ɗaukaka ko wani abu na girma, Ko wani abu na ci gaban rayuwa, mutum ya ji bai ji daɗi ba, ran shi ya ɓaci, ya ji hankalin shi ya dugunzuma, ko kuma ya gurin Allah ya gusar da wannan abun daga wancan ɗin ya dawo wajensa. Kaga shi wannan ba gurin ya Allah ya gusar da wancan bai dawo wajensa, shi da shi ma ya samu. To wanda ya gurin cewa abin ya gushe daga wancan ya dawo wajensa, mahasadi ne, amma mai dan haka dan dama dama hasada. Amma wanda ya gurin Allah sa abin ya gushe ko bai dawo wajensa ba, kowa ya rasa, to mugun mahasadi kenan, mugun mahasadi kenan. Ta yi mai kanta sosai, ya kusa lalacewa. Na'am. To mai wannan takarda ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina bara addu'a akan wani abu da nake nema Allah ya bani kuma ya sa mani albarka a ciki." To Allah ya baka, ya sa albarka a ciki. Duk masu bukatu cikin mu na alkhairi, Allah ka biya musu. Ya ce: "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya. Ina neman addu'a, mahaifiyata tana fama da rashin lafiya ta alsa. Da Allah a sa ta cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya." Allah ya ba ta lafiya. Ni kuma ina neman wata bara addu'a da zan riƙa yi don neman yarda Allah da ƙara min buɗe na arziki, ya rufa man asiri duniya da lahira. Idan girman Allah malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi, amin. To addu'a magamiya wadda ke da wannan sifar ita ce: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." An ce wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Umar, yana zaune a masalla, abin a majalisi, ana karantar da ilimi. Ya zo sai ya kawo wani kuɗi, ce: "Algawa ta malam, buƙata ce ta dame ni, ga sadaka, a yi mana addu'a Allah ya biya mani bukatan nan." Abdullahi dan Umar ya ce: "To Allah ta Allah ya biya dukkan bukatunka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Ce: "Akramaka Allah, wannan addu'ar ta yi kusa ƙwarai, kuma na ji da sauƙi an gama da wuri. Ina son wata dai babba sosai ta nesa mai ɗan zurfi, kuma ba irin wannan ta yau da kullum ba." Ya ce: "Ai duk abin da wani zai yi na addu'a ko ma mine ne, kawai zai ta je waɗi ne, ya je ya dawo, ya ta dabur dabur a wuri guda. Addu'an nan ita ke nan, ita ce uwa addu'o'i, kaka addu'o'i, jagaban addu'o'i duka. Haka Allah ya faɗa ko? Yau wato kamin fa idza qadaytum ko fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum kuma man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sai ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Allah ya jinjina masu wannan aikin haji ne fa, aikin haji ne mutum ya tafi, duk an gama komai, Allah ce ku dage cikin addu'a. Akwai masu roƙon duniya kadai, wannan kam sun taɓe, amma akwai masu roƙon duniya da lahira da wannan sigar dai ta rabbana atina fid dunya. Addu'a ce kawai abin da kake buƙata shine in zaka yi ta, ka riƙa ɗauko matsayinta da girmanta a cikin zuciyarka, ka kamba mata, ka girmama sha'aninta, kuma ka hararo abin da Allah ya faɗa a kanta. Can an gama aikin haji gabaki ɗaya, an kammala wajen tawaful ifada, wajen tawaful wada'i, wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wajen dawafi duka, addu'a mutum ta zama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Abinda kawai kake buƙata hararo da ma'anar, hararo da muhimmancin, da kuma sanin abin da kake faɗa, kuma cewa Allah da ya karantar da mu ita ya girmama sha'aninta. Don in ka sa wannan, insha Allah za a samu yadda ake so. To Allah ya sa mu dace. Ita mahaifiya kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya sa ka fara ne. To wannan takarda mai ita ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce ya faɗi wata magana, ya ce Allah Ubangiji, da wuya ka ji na ce haka nan. Ya ce Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da imani alfarman wannan wata. To Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Ita wannan kalma ne ina tsantsaminta, kalmar Ubangiji ina tsantsaminta, ni ban son faɗinta. Allah ya sa mu dace. Ya ce malam, tambaya ta ita ce na tsinci kuɗi kimanin 4,000 a garin Bauchi, amma gaskiya lokacin wallahi malam ni ma ina cikin buƙata, sai na yi amfani da shi. Da na samu kuma lokacin ina cikin garin Katsina, sai na maida wani masallaci, na ce wa limamin na yi tsintuwan wannan kuɗi, gashi a yi cigiya don Allah. Malam, yaya hukuncin wannan kuɗin? Tun da lokacin da ka tsinci kuɗin kana cikin masu buƙata ka cinye, shikenan ya halatta, ka ci haƙƙinka, ka ci rabonka, ba komai. Dama hukuncin tsuntuwa yana farawa ne inda kuɗi yake da wani matsayi. Malamai sun yi saɓani, amma dai ƙarancin abin da aka ce ya kai rubu'u dinar. Idan ya kai rubu'u dinar, to shikenan mutumin da ya tsintuwa ya saka kanshi a cikin aiki, dole zai cige ta wannan kuɗi tsawon shekara guda. Zai cige ta su kullum rana ƙofofin masallaci aƙalla. Ƙofofin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙofa shida ne, masallacin Annabi ƙofa shida ke gare shi. Don ce aƙalla ya yi cigiya ƙofa uku, cigiya wannan ƙofa da waccan da waccan, duk kowace sallah sai ya wata uku yana yi. In ya wata uku yana cigiya, sannan kuma sai ya koma ya yi cigiya a wato ƙofofin masallaci duka, juma'a juma'a, sati guda guda, wata uku. In yayi wannan kuma sai ya koma yana cigiya duk wata, wata uku shi ma ƙofofin masallaci duka. Sannan idan ya yi wannan saura wata uku a cika shekara guda, sai ya yi cigiya ɗaya babba ƙwaƙwara duka ƙofofin masallaci shida. Ko da masallacin wannan ba na Annabi ba ne ba, amma yana da ƙofa 12, to in yayi shida ya isa. In yayi shida ya isa. To in ba a samu ba, to shine sai in yana cikin masu halaccin ya ci wannan sadaka sai ya ci, ko ya miƙa ma baitul malin musulmi a saka a ciki. In kuma yana so tun farko hutar da kanshi yana yin tsintuwa, sai ya kai wa baitul malin musulmi, sai a aje a ciki, kuma sai hukuma ta sa a cige ta din da irin hanyoyin da hukuma take da shi. Amma tsuntuwar da yake ba ta ɗauka ajiya, to in mutum ya tsinci wannan kawai ya ci, in an samu mai wannan sai ya mayar masa. Misali mutum ya tsinci kaza da fafa, bayan in ya bata lalacewa za ta yi, sai ya cinye, in an samu mai ita sai ya bashi kuɗin shi. Ko in ya tsinci kwandon tumatiri, kaga kwandon tumatiri in ka ce ka aje kana ta cigiya duk tsulewa zai yi lalace, sai kai kai a yi ma miya sai a ci gaba da cigiya, mai shi ya zo a bashi kuɗin shi. Shi ma wannan kuɗin 4,000 suna ƙasa ga rubu dinar, za a iya cinyewa nan take ga mabukaci. In ya ji mai cigiya sai ya biya shi abin shi. Da haka wannan ba sai mutum ya biya ba, ba sai ya biya ba, wannan ya halatta mutum ya cinta, musamman yana cikin mabukata. In ba ya cikin mabukata sai ya ba mai buƙata, sai ya ba mai buƙata. Allahumma amin. Tambaya ta biyu ce kuma, malam, me hukuncin mamu wanda suke bin liman sallar da ake bayyanawa, duk karatun da liman yayi su ma sai sun maimaita, sai sun maimaita kuma a bayyane? Sannan malam, yaya ake daga hannu lokacin yin addu'a, ko ake ko ya ake hannun su kalli sama? Ko kuma su kalli fuskar sa, wane ne ya dace? Ta masha Allah. To wannan dai mai bin liman sallah a karatu na bayyane saurarawa zai yi. Inda liman ke bayyana karatu, Fatiha ne, sura ne, ya saurari liman.
Ya saurari liman, kada ya riƙa yi tare da liman, ko in liman ya yi shi ma ya yi. Amma mai bin liman sallar da ake asirtawa zai yi nasa karatun kamar da liman yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani sadda liman ke karatu ya zama munayi, har ma ya amfani da wata kalma, sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Man yunazi'uni fil Qur'an?" Wane ne ke jayayya da ni, wa ke ja'in ja da ni a cikin karatun Alqur'ani? Ina jin muryar wani shi ma yana karanta sadda nake karantawa. Don ana karantawa saurarawa mutum zai yi. To kuma idan mutum zai yi addu'a, an ce ya daga hannu. In ya daga hannuwa kamar yadda ake faɗa, to shine sai ga daga hannuwan haka ake yi, ba sai ya kalli sama ba. In ya haka kamar abin nan, sai dai ya daga hannuwa kamar zai karɓi wani abu daga Allah subhanahu wa ta'ala mai badawa. To kuma karɓar ba laifi ya riƙa daga hannuwan. An ce manzon Allah, tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ranar yaƙin Badar ya riƙa addu'a yana daga hannuwa har ana hangen farin hamatarsa, ya daga hannuwan sama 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 sama. To mutum na iya ɗagawa yana ƙara ɗaɗɗagawa, yana ɗagawa yana ƙara ɗaɗɗagawa. In ya gaji, hannunsa ya yi sanyi, ya aje, ya ci gaba da addu'a haka nan hannun a ƙasa. In hannun ya huta sai ya sake ɗagawa. Ana son haka. In an gama addu'a kuma ba shafawa ake ba, aje hannu ake. Addu'a da ake shafawa ita ce wadda ake tofawa. Ita kuma mafi yawa addu'a da ake tofawa addu'a ce ta hirzi ko ta neman tsari kan wata buƙata. Wato in mutum zai kwanta bacci, maza Allah ya ce kanta qul huwallahu, falaki, nasi, ko ya tofa ya shafi abin, ya ƙara qul huwallahu, falaki, nasi, ya tofa ya shafa. Ko in mutum ba shi da lafiya ya tofa, ya tofa ya shafi inda ke ciwon. Amma dai addu'a ce wannan ta buƙata, in mutum ya gama addu'a saukewa ake, ba shafa fuska ake ba, kuma ba tofi ake ba a ciki. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. To ina ga wannan din wannan yawa, to shikenan an dace, duk an gama, sai wanda suka zo da baki. To mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Na'am. Dan idashin magana kan ayar da muka tattauna jiya ta ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ayi haƙuri, kamar mun dan tsawaita magana cikin ita wannan aya, amma akwai dalili. Saboda wannan kalman jihadi, kamar yadda muka dan tattauna ta jiya da shekaran jiya, cewa ita kalmar jihadi waɗansu sun fahimce ta kaɗai a matsayin yaƙi na ɗaga makami, saranni in sare ka, ba kuma haka ma'anar take ba kaɗai, illa dai wannan ma'ana ta yaƙi ɗin, saranni in sare ka, na cikinta. Don haka malamai suka ce a jihadi ya kasu kaso uku, akwai malaman da suka kasa shi ma kaso huɗu, amma dai a magana mu'tamada, jihadi kala uku ne. Akwai jihadul kafirina wal munafiqin, shine jihad bi ma'ana alqital, wato jihadi wanda Allah ya ce, wato ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da takobi, ka yaƙi munafukai da hujja da dalili da wa'azi mai kai makura, mai kai matuƙa, zai yaƙo hankalin su dawo ga gaskiya. Sannan akwai jihadin nafs, wanda jiya mun tattauna shi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, da sauran ayoyi masu magana kan cewa mutum fa ya zamo yana yaƙi da zuciyarsa, yana yaƙi da ransa, domin ita rai maɓannaciya ce. Haka Allah maɗaukin sarki ce, inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbuhu. Ita rai mai yawan umarni ce da ayi mummuna, mai yawan umarni da asha ne, sai fa wanda Allah ya yi ma gamdakatar ya fi ƙarfinta. Amma ita rai kullum in za ta yi umarni sai ta ce ayi mummuna, ba ta ce ayi kyakkyawa. To yaƙatta jihadi ne, kamar yadda Imamul bin Busiri ya ce ko annafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi rada'i ko wa in tufdimhu yanfatim, fa hadir hawaha, fasrif hawaha wa hadir an tuwalliyaha, innal hawa idha ma tawalla yasimu aw yasmi. To rai in ka bita, ka bita, wuta za ta kai mutum. Rai bauta mata ake ga wanda bai yaƙi son zuciyarta ba. Ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ilahahu hawahu, ya zama abin bautarsa son zuciyarsa, da abin da ran sai gaya masa yayi. To ana so ka tsaya nan, ranka ta tsaya can. Duk abin da ta gaya maka, musunta abin tukuna, sai ka auna shi da daidai, sa'annan in ka ga ya dace ka yi. Sannan akwai jihadu shaitan, jihadi wanda ake yaƙar shaidan, shi ma yana nan ana ta fama da shi, yana nan baya wato gajiyawa, baya da kasala, tsaye yake kullum sai ya halakar da kai. Shi kuma galibin wannan jihadin ana yin shi ne da shubha. Duk inda kaga shubha, yi ƙoƙarin warware ta, ka karkaɗe ta, ka gane ta, da kuma shahawat. Shi jihadu shaitan ana yaƙar shubha ne, ana yaƙar sha'awa. Wanda duk ya bar sha'awa ta yi masa ƙarfi a zuciya, to shaidan ne ya miƙe ƙafa cikin zuciyar. Wanda duk ke barin shubha, musamman irin wannan zamani, malaman social media, rigingimu irin na abubuwa, fahimtoci na addini, wannan ya ce gabas, wannan ya ce yamma, wannan ya ce kara, wannan ya ce itace. Mutum ya yadda a kafa masa wata shubha a cikin zuciyarsa. Kar ka yadda ka kwana da shubha. In ka je ka warware shubhan nan, to ka yaƙi shaidan. Wannan jihadi guda uku abubuwa ne wanda ya kamata a ce mun lura da su ƙwaran gaske. Akwai Imam Abdulrahman As-Sa'adi da yake magana cewa shi maganan kalman aljihadu huwa al-ijtihadu, ƙoƙari, ƙoƙari da muhawala. A yana cewa yanzu ashe neman ilimi da haƙuri da wahalhalun neman ilimi, ashe ilmantarwa da haƙuri da wahalhalun ilmantarwa ba jihadi ba ne ba. Yace yanzu ashe yaƙar ƙarya da goyon bayan gaskiya da ƙin goyon bayan ƙarya da kowace irin kama ba jihadi ba ne ba. Yace yanzu ashe wato yaƙan mutane ma'abuta karkata da ƙaryata su in sun faɗa ba jihadi ba ne ba. Ya ce yanzu ashe abin da ya kamata musulmi ya yi na amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar ba jihadi ba ne ba. Ya kawo abubuwa dama ya ambace su jihadi. Shaykhul Islam Ibn Taymiya rahimahullahu shi ma ya ambaci ma'anar jihadi da abubuwa na ƙoƙari a cikin hanya Allah subhanahu wa ta'ala. To in ka taho kan jihadul kuffar wal munafiqin, a ɗaga makami To abu ne wanda wato yana da dalilai da kuma ƙa'idoji. Babban ƙa'ida ta ai jihadi fi sabilillah, a ɗaga makami tsakankanin abokan gaba, ƙa'ida mafi girma ita ce shugabanci a cikin abin. Shugabanci ya kasance akwai shugaba wanda zai jagoranci wannan, kuma shugaban ne bi ma'anar kalma shugaba ne, kuma kowa ya sallama cewa shugaba ne. Abu na biyu, a samu daula, an kafa daula wacce take wannan shugaba na jagorantar ta, kamar yadda ya tabbata a sunnan manzon Allah, tsira da aminci Allah sabata a gare shi. Duk abin da baka tsammani na cutarwa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a zaman su na Makka. Mutane sun sha ba da shawara a yunkura a zo a karɓi haƙƙi, a yunkura a zo a yaƙi mutanen, amma dai Annabi bai karɓa kiransu ba, kuma Allah bai ba da izini ba. Sai fasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, ko wancan aya cikin Suratul Hajji: udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ko haccan ƙarshe aya ta gaba ce: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar, sai ce walillahi aqibatul umur. Kaga ya kawo yanzu an yi izini ga musulmi don an zalunce su tsawon lokaci. Uzina lil ladina yuqataluna, an yi izini ga waɗannan da ake yaƙa, bi annahum zulimu, an zalunce su, yanzu su yi yaƙi, an masu izini, inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kaga sai da manzon Allah ya baro Makka ya taho Madina a matsayin shine shugaba, shine sarkin Makka, ai shine sarkin Madina, shine kwamandan yaƙinta, kuma ya zo ya dawwara tsarurruka na daula, an sa daula, sannan Allah ya lamunce masa, to yanzu a yaƙi. Da haka yaƙe-yaƙen da wani lokaci matasa masu zafin kai, irin abin da su Osama bin Laden suka yi na yaƙan waɗansu gwamnatoci suna individual, kuskure ne gaskiya. Abin da mutanen Boko Haram suka yi, wannan huruji ne, kuskure ne. Yaƙi ba neman shi ake ba, ba fatarsa ake ba. In ya kama, sai idan akwai shugaba zaunanne tabbatacce, kuma ga daula, gwamnati wadda ke da komai, wadda ta sa a auda'uha, saboda gudun kada a zo a yi musulmi kisan ɗan magaga. To sannan yaƙi yake zama wani abu da za a zo kuma a kafa ƙafar shi a zo a yi. Don haka wato in ka tambayi mai karantarwa, to abin da ke faruwa na rikice-rikicen addini, faɗan da aka yi na Birom da musulmi a Jos, ko faɗan da aka yi a Zangon Kataf, faɗace-faɗace yanzu da suke faruwa a kudancin ƙasa a afka musulmi, shi ya sunan shi? Shi sai da daula? A'a, wannan kuma ya koma a babin kariyar kai. Manzon Allah, tsira da aminci Allah sabata gare shi, ya umarci musulmi da ya kare kanshi inda aka farmake shi akan zalunci, har ma ya ba da ofa akan wannan. Ko man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wal gariqu shahidun, wal mabtunu shahidun, wa ta'un shahidun, wal muhdam alaihi shahidun. Haka ya lissafo shi. Wa man qatalaha waladuha, ko wata wanda ya ce wa nufasa, ya kawo su, matan da ta mutu wajen haihuwa ta yi shahada, wanda ya ƙone a wuta ya yi shahada, wanda ruwa ya nutsar ya yi shahada, wanda gini ya fada masa ya yi shahada, wanda aka kashe wajen ƙoƙarin kare dukiyarsa ya yi shahada, wanda aka kashe shi kawai don yana musulmi, kawai don yana musulmi, duna dinihi kenan, Ya tafi ya kare kanshi, an ce ai kawai a kashe musulmi, ba wani shiri. Ya kuma ɗauki ane sai ya kare kansa, ya mutu shahidi ya mutu. Haka nan wanda aka kashe wajen kare mutuncin iyalansa, aka ambaci shahidi har wajen guda 11, shahadu shahidai ne wannan. Kenan shahidi kala uku ne: akwai shahidul duniya wal akhirah, akwai shahidul akhirah, akwai shahidul duniya. Shahidin duniya da lahira shine wanda ya tafi wajen ɗaga kalmar Allah da gaske, da ikhlasi, da niyya mai kyau, ya tafi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ba don ya samu ganima ba, ba don neman suna ba, aka kashe shi. To wannan za a ce ya yi shahada a duniya, don ba za a yi mai wanka ba, ba za a yi mai sallah ba, za a yi masa mu'amala irin ta shahidai. Sannan lahira ɗin ma kuma a shahidi aka karɓe shi. Amma akwai shahidin duniya. Shahidin duniya wanda ya tafi ɗaga kalmar Allah, yaƙi ya tafi zahiri, zahiri yaƙi ya tafi, amma shi can cikin zuciyar shi gaskiya ganima ya je nema, can cikin zuciyar shi ya je neman suna ne, aka kashe shi. Duniya za a yi ta ba da labarin shi shahidi ne, shi shahidi ne, amma ba za a yi mai wanka ba, za a yi mai sallah, tun da an ga a jihadi ya mutu. Amma lahira yana sabka wuta ya tafi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Irin wa'annan masu ganima, wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyamati. An san labarin Kirkira ko? Kirkira sahabin annabi ne kuma hadimin annabi ne. Aka halbo masa kibiya a zuciya ta kashe shi, na riƙe da ragamar dokin annabi ko kuma ragamar raƙuma annabi, yawunta na zuba bisa kafaɗarsa. Sahabbai suka yi tattauna shi, Kirkira ya yi kyakkyawan dace, wannan bawan Allah ya ji daɗinsa. Ga ya dai riƙe da ragamar dokin annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ya jihadi aka hito, ga ya kaza, ga ya kaza, ga ya kaza. Da suka matsa, annabi ce kai, Kirkira fa yana wuta. Ba wannan maganan ce to me ya faru? Ya ce yayi gululi, yayi gululi, ya ga wani abu da yake so cikin kayan ganima ba a raba ba, ya ɗauka ya adana. Wanda duk ya ci dukiyar musulmi kamin a raba yayi gululi, wuta zai shiga. To kaga irin wannan su za a ta ba da labari duniya cewa ne yayi shahada, amma Allah kaɗai san abin da kenan. Sai shahidin duniya, ai shahidin lahira, shi kuma su ne wanda na lissafa can baya. A nan za a yi musu wanka, za a yi musu sallah, za a yi musu komai, amma a lahira za su sauka masaukin shahidai. Wancan 11n nan, a lahira za a saukar da su masaukin shahidai. Da haka yan uwa matasa masu zafin kaiwar lokaci su ga abu na tafiya ba daidai ba, a ƙulla wata ya ƙungiya ta jihadi. Ba a jihadi sai da shugabanci cikakke da kuma daula zaunanniya. In ka wani abu ya samu musulmi na su yaƙi irin wannan, to kare kai sunan shi, kare kai. Allah ya samu dace. To malam ya ce summa bayyana ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki yayi bayani na sababa jihadil kuffar, wato dalilin nan na a yaƙi kafirai, wal munafiqina, da munafikai, bidarabi misalai ne, ya buga misalai guda biyu. Al'awwalu, na farko, fil kafir, a cikin sha'anin kafiri ne, almuttasilu bil mu'minina, wanda ke da alaka da mu'minai, bil qarabati, da kusanci irin na yan uwantaka, au gairi ha, ko wani wannan. Faqala, ya ce daraballahu masalan, Allah ya buga misali, lillazina kafaru, ga wa'annan da na kafirce, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. An buga misalai da matan wannan manyan bayan Allah guda biyu, mata annabi Nuhu da mata annabi Lut. Kanata, sun kasance ta hata abadaini, ƙarƙashin inuwa waɗansu bayinmu guda biyu, min ibadina, wato bayinmu guda biyu, salihaini, mutanen ƙwarai. Fa khanatahuma, wannan matan suka ha'ince su, fiddini, a cikin addini, idh kafarata, don sun kafirce, Ko da suke cewa su musulmai ne, su musulmai ne ƙarshen wannan annabawan, to ashe wato harshen ne kawai, amma can cikin zukatansu kafirai ne. Wa kana timra'atu Nuhin, mata annabi Nuhu ta kasance ismaha Wahila, taqulu liqaumihi, tana cewa mutanen shi, innahu majnun, shi fa mahaukaci ne Nuhun nan, haka take cewa. Wa imra'atu Lut, da kuma mata annabi Lut, wasu wa'ila, sunanta Wa'ila, tadullu qaumahu, tana gwada ma mutanansa, ala adyafihi, in yayi baki, idza nazalu bihi laylan, in baƙinsa sun zo da dare, bi iqadin nar, sai ta hura wuta a hange hasken, alamun annabi Lut yayi baki kenan. Wani haran, in kuma da rana ne, bi tadkhin, sai ta tashi hayaki, in aka hangi hayaki wajen gidansu to shikenan baki sun zo. Walam yughniya ai Nuhun wa Lutun, su biyan ba su iya ma matan nan nasu maganin komi ba, anhuma min Allah, wato su tsaya musu a wajen Allah, shay'an, da wani abu, ba su kange su min azabihi, daga azaba Allah ba, shay'an, da wani abu. Waƙila, da alƙiyama ta tsaya aka ce lahuma, gare su, a udkhula annara ma'a dakhilina, matan Lutu da matan Nuhu, ku shiga wuta tare da masu shiga, min kuffari qaumi Nuhin, daga cikin kafiran mutanen annabi Nuhu, da qaumi Lutin, da kuma kafiran mutanen annabi Lut. Wato abinda wannan ke gwadawa, iya abinda za a ce wani mutum ya yi na amfani ga zuri'arsa shine ya yi tsaye-tsayin mai daka, ya karantar da zuri'ar, ya nuna mata hanyar bi a kuɓuta, ba wai kawai don zuri'a tana ɗan wane ba, ko matan wane ba, ko ɗan ƙabilan su wane ba za su shiga aljanna, ba haka bane ba. Shi yasa manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, lokacin da ya zo da sanarwa da shela da gargaɗi ga mutanen Ƙuraishawa akan addini, bayan da ya gama gargaɗi ga baki ɗaya, sai ya kira sunan ‘yarsa, ya ce: "Ya Faɗi mata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fadima ‘yar manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata a gare shi," ya ce, "salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni daga cikin abin da nake mallaka, ko meye zan baki, amma fa ki tsaya ki bauta ma Allah, ki addini, fa inni la amliku laki min Allah shay'a, ni ba zan iya miki maganin komai ba gobe a gaban Allah in dai baki daidai ba." Wannan fa mai girma ce ɗayan masu girma, amma aka ce ta dage ta nemi lahira. Duk abin da kuka ji ana ambatawa mata cewa ita ce shugaban mata matasa cikin aljanna, aiki ta yi, ba kawai tsayawa ta yi a matsayin ita 'yar annabi ba ce ba da wannan za shiga aljanna. A kowa aiki zai yi, Allah ya masa gafara. Wane ba ta isa samun aljanna kawai don matar wane ce, uban wane, ko ɗan uwan wane, ko ƙanan wane, duk wannan ba ta yi. Shi yasa za ku gane cewa ƙungiyoyin bid'a, ƙungiyoyi na bid'a da ake fama da su, wanda suke rarraba aljanna kawai saboda wata nasaba, ko kawai saboda ka shiga wata ƙungiya ta bid'a, ko ka shiga wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ta Ahlul Baiti, ko wani mashabi na Ahlul Baiti, ko wani mashabi na a'imma, a ce wai kawai wannan ne zai garanti maka shiga aljanna, ba haka bane ba. Babu wannan, sai in an yi aiki. Kowa ka haifa, kowa ya haife ka, kowa ka jingina, kowa ya jingine ka, sai ka bauta ma Allah. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: "Man tabatta'a bihi amaluhu la tusra bihi nasabuhu." Wanda duk aikinsa ya jinkirtar da shi bai samu shiga aljanna ba, dangantakarsa ba ta iya gaggautar da shi ya biyo ta bypass ya shiga aljanna. Babu wannan, babu, babu. Wanda duk ya ce maka ka zo ka yi kaza, kai kaza, in alkiyama ta tsaya zai saka ka aljihu ko zai kaza, wannan ba gaskiya ba ne ba. Wallahi babu, babu. Sai ka yi aiki, sai ka yi aiki dole, sai ka bauta ma Allah.
Dukkan mutane Allah ya faɗa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Aiki ne fa. Ga dai misali an buga mata annabi, ga annabi da kansa ya faɗa, ‘yar annabi, ga baban annabi ko Annabi Ibrahim, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya, qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To can da ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima. Wannan an isna'in qaulin illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay, rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Aka ce wato ku yi koyi da Annabi Ibrahim gabaki ɗaya, sai ya faɗarsa wajen mahaifinsa, zan nema maka gafara Allah. Allah ce ban da wannan, ai shi baban Annabi Ibrahim mushriki ne, na hana shi ya nema masa gafara. Shi yasa da ya faɗa can ya ce ya ce waj'al li lisana sidiqin fil akhirina waj'alni min warasati jannatin na'im wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin. Ya faɗi wannan magana, wa ghafir li abi, Allah ka gafarta min babana, innahu kana min ad-dallin, don shi batacce ne. A wala tukhzini, ya ƙara ƙarfa magana, wala tukhzini yawma yub'asuna, Allah kar ka kunyata ni ran tashin alkiyama. Me yake nufi? Annabi wani da babansa da mamansa su shiga aljanna, annabi wani da babansa da babansa su shiga aljanna, ni in taho in shiga aljanna, babana ya taho ta, Allah kar ka kunyata ni. Allah ya ce a'a, wannan ba sha'aninka ba ne ba, ba sha'aninka ba ne ba, annahu aduwwun lillahi, maƙiyina ne, ƙiyayya ta riga ta faru tsakanina da shi. To kaga baban annabi kuma cikin ulul azami, gashi yana da ƙumbar susa, gashi yana ta magiya gaban Allah a yi babansa gafara, Allah ya masa iyaka, kar ka ƙara. Ga Abu Ɗalibi ko baffan annabi ne, da baban annabi da babansa abin nan ubansu ɗaya, uwa kowa da tashi. Amma annabi ya zo yana tsayawa ce qul la ilaha illallah kalimatan ujahidu biha laka inda Allahi wa tudkhilul janna. Ka ce la ilaha illallah, kalma ce ɗaya in ka faɗe ta in tsaya gaban Allah da ita ka shiga aljanna. Wannan annabi rahama kenan fa jama'a. To kaga magana wani ya maka sunkuru bata taso ba. Wallahi ya kamata mu shiga hankalin mu kware, kada mu koma yan ƙauye, mu koma gidadawa. Muna karanta ma'anonin Alkur'ani, muna karanta sunnan manzon Allah, amma ya kasance ba mu fahimtar abin da ake nihi kai tsaye. Ya kamata mu riƙa fahimta wannan. Cewa magana ce kowa cewa aka yabi Allah, kowa la taziru waziratun wuzira ukhra, ba wanda zunubinsa zai shafi wani, kuma haka ladan wani ba ta abin nan. Allah madaukin sarki ya ce fa idza nufika fi suri, kamin wannan aya, fa idza nufika fi wannan, kai ba ya ce alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadzibuna qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimin qala sa'u fiha wa la tukallimun. An baro ta ba nan. Yau to ayat da ke nan sama cewa ai fa idza nufika fi suri, in aka yi busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum Wallahi ba wata dangantaka, ba wata dangantaka, an yanke yawma idin, a wannan rana. Wala ya tasa'aluna, kun ba mai tambayar lafiyar wani, ba wani uba da ke tambayi ina labarin ɗansa, ba wani ɗa mai tambayi ina labarin ubansa, ko wani almajiri mai tambayi labarin malaminsa, babu. Fala an saba bainahum, ba wata dangantaka ran nan. Wala ya tasa'aluna, ba mai tambayar wani. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla innaha laza. In wuta ta yi wuta, sai mutum ya ce to ya Allah, ga 'ya'yana duka, don Allah ni a ɗauke su a sa su ta bani aljanna. A ce a wasa kake ci da mama da mama da baba duka, ka ji ba, mama da baba a ɗauke su a sa wuta, ya shiga aljanna. Ya ce a kai ce duk ƙabilan mu gabaki ɗaya Goburawa a sa su wuta. Ya ce ya da duka duka duk a ɗauki Goburawa a saka wuta, shi a sa shi aljanna. Ko ya ce duka Nufawa a sa su wuta, shi ya shiga aljanna, saboda ya ga wahala. Kuma da gaske ne, in ya aka ce Allah mun ce zai da a sa su wuta duka, shi ya tsira. Kaga magana ma a ce wani dan wani ko almajirin wani duk ba taso ba, duk labari ne. Wallahi babu, babu. Kawai kowa ya dage wannan, Allah ta'ala ya taimake shi ya samu mafita. Na'am. To ya ce wal misalu thani, aya ta 11, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.